Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau na so zan yi magana ne akan yadda za ka yi transfer ka samu ragi akan normal charges da ake yi akan transfer, da kuma yadda za ka sai kati ka samu ragi akan normal charges da ake yi, da sauran kuma ɗan bayanai masu muhimmanci. Idan kana so ka yi transfer ka samu ragi daga charges ɗin da ake na 53 ya koma 10 naira, ko kuma ka sai katin waya a rage maka 2% commission a shi katin da ka siya. To abin da za ka yi shi ne, idan ka buɗe internet banking ɗinka, kana buɗe internet banking ɗinka, za ka nemi make money. Idan ka danna make money, zai baka zaɓi, gashi nan: make money, make money by selling airtime at 2% commission. Number two, transfer to other bank at 10 naira. To kun gani yadda za ka yi selling ɗin airtime at 2% commission da kuma transfer to other bank at 10 naira. Idan za ka yi transfer ɗin zuwa other bank kuma a caji naira 10 a sakamakon charges kenan na transfer da ka yi, kar ka shiga ta nan ta transfers ɗin nan kai tsaye. Idan ka shiga nan, charges ɗinka zai kai har naira 53. Sai ka fito, sai ka yi make money, sai ka danna transfers. Gashi a nan za ka yi transfer ɗinka. A wannan wajen transfer ko ta miliyan 1 zuwa miliyan 10 ka yi, charges ɗinka ba zai wuce ta naira ba. To ka ga wannan zai encouraging ɗin financial discipline, saboda me? Ka kiyaye kanka daga caji na naira 53 ya dawo na naira 10. Wannan hanya ita za ka bi ka yi transfer ɗinka. Duk process ɗin da wancan duk ɗaya ne, kawai dai ba ka shiga direct transfer ba ne, ka biyo ta make money in order to save or to reduce the cost na transfer ɗin, shine ka biyo ta wannan hanyar. To haka za ka yi kai transfer ɗinka ta wannan hanyar. Sannan idan kati ma za ka siya, sai ka shiga airtime. Shi ma za a rage maka 2% commission. Gashi nan a rubuce, selling airtime at 2% commission. Ma'ana GT Bank yana selling ɗin airtime kenan at 2% commission. To idan ka shiga, gashi nan process ɗin da za ka bi, za ka yi selecting ɗin type ɗin VTU ba, za ka yi selecting ɗin shi, za ka yi selecting ɗin account ɗinka a nan wajen, sannan ka yi selecting ɗin category, sai ka zo ka yi selecting ɗin network, amount, mobile number, sai ka yi sending. Idan ka zo kan mobile number ɗin, kana danna wajen alamun kiran nan, zai baka dama ka zaɓi number wayan da kake so ko kuma ka sa ta a nan wajen. Duk ɗaya ne. To wannan shine 'yar hanyar da za ka bi ka yi transfer ka samu ragi da 2% commission a siyan kati, ko kuma transfer a caje ka naira 10 a maimakon naira 53 ta wannan hanyar. Hanyar in ka buɗe internet banking ɗinka sunanta make money. Ta make money za ka shiga, sai ka dinga yin transfers ɗinka ana da siyan kati. Sannan ko bills ma idan za ka biya ta cikin GT Collection, shi ma duk da akwai wannan discount ɗin. Misali, gashi mun danna bills, gashi nan mun selecting account, sannan gashi nan school and professional bodies waye da sauransu. Duk transaction ɗin da ka yi a nan za ka samu ragi na wannan charges ɗin da za a yi maka. To abin da za ka yi kenan. Sannan kuma bayan wannan akwai abin da nake so zan yi magana a kan shi. Akwai yadda za ka ƙirƙiri account A ƙarƙashin savings account ɗinka. Zai baka dama ka ƙirƙiri sabon account. Muna ce mashi target account, GT target. Shi GT target account wani account ne wanda ake ƙirƙiran shi a ƙarƙashin savings or current account. Muna ce mai sub account. Yana da matuƙar amfani ga customer saboda shi ma yana encouraging financial discipline kuma yana sa mutum ya reaching goal ɗin shi, reaching target ɗin shi. For example, yanzu kana so ka sai mota ko kuma aure kake so ka yi ko kuma gida za ka siya, kuɗaɗe basa zama a hannunka. Za ka yi creating ɗin sub account sai kuɗin ka dinga tara su a cikin wancan account ɗin da ka ƙirƙira ta internet banking ɗinka a matsayin sub account wanda za ka dinga saving ɗin kuɗi ba tare da ka taɓa su ba. Domin shi wannan sub account ɗin ba ATM ake yi mishi ba. Sannan kuma ba a withdraw a cikin shi har sai ka yi liquidating ɗin shi wannan account ɗin sannan zai baka dama ka cire wani abu daga ciki. To bari mu je yadda ake creating ɗin shi sub account ɗin. Za ka shiga Grow Your Savings ne. Idan ka shiga Grow Your Savings, gashi nan ya ce create new GT target account or sub account. To kana shigowa cikin nan, abin da za ka sai ka danna wajen create GT target account ɗin. Gashi nan ya buɗe maka, ya kawo ka wajen create GT target account. Target name. Menene sunan account ɗin da za mu buɗe, sub account ɗin da muke so mu buɗe? Misali yanzu bari mu sa purchase of house. Shi ne target name ɗinmu. Sai mu ce from main account ɗinmu, gashi nan mun selecting. Ga start date nan. Ƙaddara a ce yau ne date ɗin da muka fara. 27 of March 2021. Sai mu ce zai kai mu kamar May 20 or 31st May. Sai mu setting, gashi nan. Mun ce 31 ga watan biyar shekara ta 2021. Daga 27 ga watan uku zuwa 20 da zuwa 31 ga watan biyar shine period ɗinmu. Sai mu selecting amount ɗin. Ƙaddara mu ce ₦500,000. To sai mu zo mu sa a nan, sai mu sa initial deposit namu da za mu fara yi. Ƙaddara a ce ₦50,000 ne. Gashi nan. Sai frequency, yaushe kuɗin za su dinga shiga cikin account ɗin. Gashi nan sai muyi selecting. Ƙaddara a ce 30 days ne, kamar wata ɗaya ɗaya kenan za su dinga shiga cikin account ɗin. Sai mu zo mu ce remark. A remark wannan ra'ayinka ne da abun da za ka rubuta, shi za ka rubuta a wajen. Ka ƙaddara a ce za mu rubuta for GT target a remark ɗinmu. Shi ne remark ɗinmu. Sai mu ce submit. Muna yin submitting zai ba mu dama kuɗin za su shiga cikin shi GT target ɗin. GT target account ɗin da muka yi creating. Domin me? Ta wannan hanyar zai buɗe mana account automatically kuma kuɗin za su zauna a cikin account ɗin. Za ka ci kuma gaba da amfani da shi wannan GT target ɗin har sai ya kai period ɗin da ka sa shi. Sannan kuma bayan ka ƙirƙiri wannan, ka yi reaching target ɗinka, Kana so ka rufe shi wannan GT target ɗin, sai ka koma baya. A ƙasan create new GT target account or sub account, gashi nan an sa liquidate GT target. To za ka iya liquidating ɗin shi. Ma'ana ka rushe shi gaba ɗaya ko gaba ɗaya, that is complete liquidation kenan, ko kuma partially, ma'ana na wucin gadi. Duk za ka iya liquidating ɗinsu. Target account. Shi nan misali sai ka ce destination account. To a nan zai nuna maka savings account ɗinka. Kenan idan ka yi liquidating ɗin shi from target ɗin da mun yi creating ɗin yayi already, za mu ga target account ɗin a nan wajen. A sama wajen target account. A destination account sai mu sa main account ɗinmu. Gashi nan mun yi selecting. Sannan sai request type. Fully za mu yi liquidating ɗin shi, ma'ana completely, ko kuma a'a na wucin gadi, partially, sai ka yi selecting. Idan ka yi selecting sai ka zo ka sa amount, liquidating amount ɗin. Shi za ka sa a wajen. To ka yi liquidating ɗinsu kenan, kuma kuɗin za su faɗa cikin main account ɗinka. Either savings ne ko kuma current ne, za su faɗa ciki. To kun ga wannan shi ma yana taimakawa sosai. Kuma yawancin mutane ba su cika hankalinsu